Rahmanir Rahim. Za mu ci gaba da littafin Mukhtarul Ahadith, wanda ni ana za mu tashi na 66, na 26 kai. Kamar yadda muka fara, kuma gashi watan azumi da tunkarowa, muna jin daga rana ita yau, tunda muna da ragowar lokaci, yau 24. Daga rana ita yau shine za mu tafi hutu sai bayan sallah. To muna a addu'an Allah subhanahu wataala ya sanya mu cikin wanda yake yanta a watan Ramadan, kuma Allah ya kai mu wannan lokaci mai albarka, ya ba mu ikon yin ibada mai yawa a wannan ranar, a wannan watan, kuma ya ba mu samun kabuli a cikin ayyukanmu. Duk aikin da muka yi, Allah subhanahu wataala ka karɓa, kurakuran mu ka zaman ka yafe mana shi. Za mu tashi hadisi na 26 cikin littafin Mukhtarul Ahadith, harful hamzati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-ta'anni min Allah, jinkiri daga Allah ne. Za ka yi abu sai ka ta ganin jinkiri, an yunƙura nan za a ga kamar za a samu nasara, sai a ga abin shuru. To wannan jinkirin daga Allah ne. Wal ajalatu min ash-shaytan, gaggawa kuma daga shaytan take. Mutum kaga zai yi abu sai wuri wuta, yanzu yanzu nan, yanzu yanzu nan. To wannan mafi yawancin sa sharrin shaytan ne. Komai ana buƙatar ka dinga bin sa a hankali a hankali. Hikima ta Allah subhanahu wataala, hatta manzani in zai turo su, to yakan ba abun bitadrij, yana bin su a hankali a hankali a hankali, har sai abin ya riga da ya gama dukkan inda yake so ya kasance. Don haka gaggawa daga shaiɗan ne, jinkiri kuma daga Allah subhanahu wata'ala ne. Sai za ka ga magabata za su yi addu'a, sai su ce maka to Allah ya sa a samu jinkiri mai amfani. A rawul Bayhaqi an Anas ithnani, sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane biyu, la yanzuru Allahu ilaihi ma yawmal qiyamati, Allah baya duban rahama a gare sa ran gobe kiyama. Babu wanda ba zai ga Allah ba filin kiyama, kowa zai gan shi, kowa sai ya ga Allah, sai dai ya danganta da ganin da zaka masa. Akwai wanda zai ga Allah da sifarsa ta Ar-Ra'ufu, wani zai gan shi ta Ar-Rahimu, wani zai gan shi ta Ar-Rahman, wani zai gan shi da sifa ta Al-Latif. Wanda ko ya ga Allah da sifar Al-Jabbaru Al-Muntaqim, to ta fa kace lamari ba zai yi kyau kware da gaske. Al-Jabbar Al-Muntaqim ba, wannan lamari kam ya ɓaci ƙwarai. To nan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi shine Allah ba zai yi duban rahama ba na jin kai cewa zai yafi ga nau'in mutane biyu, shine qadi'ur rahimi, mai yanke zumunta. Duk mutumin da yake yanke zumunta, to Allah subhanahu wata'ala dan gobe kiyama baya masa kallon jin kai, baya masa kallon rahama. Sannan kuma wannan yanke zumuntan tana da hanyoyi mabambanta da yawa. Wasu suna tsammanin yanke sada zumunta ko yanke zumunta shine rashin zuwa gurin mutum. Hanyoyinsu suna da yawan gaske. Yana ɗaya daga cikin yanke zumunta mutum ya zo gurinka, kuma bayan ya tafi sai ya ji saƙo mummuna daga bakinka: ya zo gidan namu babu abin da ya kama. To kaga wannan labarin kaɗai idan ya je masa ba zai ji daɗi ba. Kuma dama ba ya zo gidanku ne don ya kamo ku ba, ya zo ne don sada zumunta. Al'ummar mu ta yanzu kuma idan ka fiye zuwa gurin mutum, matakin farko dama raini ne kazantacce zai shiga tsakaninku da su. Sai su raina maka ajuwali, suna ganin cewa ai kamar maula kake zuwa gurin su, musamman masu suna da ɗan rufin asiri, suka su ne mutum kallo. To wannan yanayin idan ya sa shi ya daina zuwa, ba shi ne yanke zumunta ba, kai da ka zama sanadi kai ne ka yanke zumuntar. Ko kuma a'a, shi da ya zo ya abin alherinsa kaza kaza da shauransu, sai a raina ma, kaga ba zai ji daɗi ba. Magabatan mu da yanda suke yi, da za ga ta za su zo dan ya su ma dan samu lokacin bazara haka ko rani, sai a je a samu kurna ko magarya ko dai makamantarsa, dan kullo a leda baka. Ana zuwa ana gama gaisa, sai a ce to ga wannan, a tashi a tafi.
Su kuma su dinga alhamdulillah, wance ce ta zo. Duk ƴaƴan gidan sai an kira su an nuna musu yaya wance ce ta zo, ko baba wance ce ta zo, ko kuma baba wane ne ya zo, duk sai an nuna musu. Amma a yanzu, subhanallah, abin ya riga da ya kazanta. Idan ka zo ma watakila inda ka yi sallama, wani in yi maka wani kallon sai ka ji kamar ka nutse a ƙasa. To kaga wanda ya wannan abun, shi ba wanda ya zuwan ba, wanda ya wannan abun na sa wannan ya ji tamkar shi ba kowa ba ne. To shine idan aka daina zuwa, to shi ya yanke zumuntar, shi ya yanke zumuntar. Yau ta wayi gari zumunta ta kai halin da ta kai a yanzu. Ɗan uwa da ɗan uwa sai kaga ana nema a yi rigima, sai idan an zo na ana lissafin yanayin dangantaka sai kaga ashe ƴan uwan juna ne, duk ba su san juna ba. Amma wanda za ka gani a da, ɗa uba zai kama hannunsa, ɗauki iyalin shi ka cogan tafi gidan yaya na uba ko ƙani na uba ko na uwa haka. Idan aka je, in sun kai su 10 yaran da aka je da su, duk sai an gayyato ƴaƴan wannan gida, ku zo, ga ƴaƴan baba wane sun zo, wannan sunan shi wane, wannan sunan shi wane, sai ta gaigaya musu sunayensu, ana yin ta'arufi dan a fahimci juna. Amma yanzu fa idan ma aka kai kana irin wannan zumunta, sai su dinga maka kallon bugidaje ba ƙauye. A rayuwar da ake ciki a yanzu kenan. Wallahi ƴan uwa, wannan zumuntar da muke ji da gani ita ce sirrin mu'amala da dukkan mu bayi. Dan ba dan da sada zumunta ba, alaka kowa ta yanki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cikin hadisi, yake cewa Allah subhanahu wataala da ya zartar da dukkanin al'amura, ya zama to abin da ta yi raguwa wacce ba zartar mata da nata al'amarin ba ita ce zumunta. Sai da Allah subhanahu wataala bayan ya kammala, sai ita zumunta ta zo ta ce, Ubangiji, to ni ko me aka bani? Sai Allah subhanahu wataala sai ya ce da ta, yanzu ke ba za ki gamsu a ce ni na yankan miki suna daga cikin sunana ba? Sunana Ar-Rahman, ke kuma sunanki Ar-Rahim. Duk wanda ya sadar da ke, to zan sadar da ke, zan sadar da shi zuwa ga rahmata. Wanda ko ya yanke ki, zan yanke shi daga rahmata. Sai ta ce, Ubangiji, na gamsu. To da haka duk mutumin da yake sada zumunta, to wallahi tallahi qatan kai tsaye, to wannan mutumin ya nema wa kansa shiga cikin rahmar Allah subhanahu wata'ala ne. Kuma duk irin aikin da za ka yi, kar ka kalli masu yi maka kaza in ka je ziyara suna wofintar da kai, kar kai wannan. Dama don Allah ake yi. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Don Allah ake yi. Dan sun yi su ɗabi'ansu ne haka, kai kuma ɗabi'anka ne sada zumunta, sai kai haƙuri. Hakan ya mace sai ke ta haƙuri, kada a yi ƙorafi, a ƙyale. Mutum ba zai gane cewa ya yi wa kansa alheri ba sai sanda ya ga goshin mala'ikan mutuwa. Wallahi sai Allah ya magana da kai, ce wani taso ka dawo guri na. Shikenan kuma ran gobe kiyama sai ce tashi ki koma can gurin cikin bayi na zababbu salihai. Ana gama hisabi sai ce to tashi ki shiga aljannata. Ko ya ayyatuha nafsu mutma'inna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Mutum ya mutu yana nan, ƴan uwa suna rusa kuka, wane ya mutu, wayyo wane na, wayyo wance na, tana ci tana faɗin ina ni ina ci gaba da zama da ku, ku yi ku ɗauke da ku kai ni ɗaki. Ko ya laita qaumi ya'lamu mimma ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin. Ina ni ina ci gaba da zama da ku. Amma ce kun san irin yadda Allah ya mun duk zambuɗi na Allah ya yafi, ya sanya na ci wanda yake wa halin girma. Ko kuma nan kuna ta fa rusa kuka ana ƙoƙarin yi wa mutum wanka, shi kuma alheri yake samu. To da haka ƴan uwa, sada zumunta annabi yake gaya mana tana ƙara wa mutum rayuwarsa. Ba ana nufin kuma tana ƙara mutum rayuwa ba ne shekaru ya koma in yana da shekaru 80 zai koma ya shekaru 100 da kaza. A'a, ana nufin za a ƙara wa rayuwar mutum nagarta. Nagarta za ta ƙaru a rayuwarsa, wanda ko bayan ransa to wannan aikin da yake yi za a samu masu ɗorawa shekara da shekaru. Yanzu dai ka duba Maulan Mashi Ɗahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Na san dai tun daga wannan ƙarnin har ƙarnin da duniya za ta tashi ya riga da ya gama shi. Babu wani ƙarni da za a zo a ce ga wani ƙarni an wayi gari babu ko ɗaya daga cikin almajiransa mahaddata alƙur'ani, babu, ya cinye shi.
To yanzu dan Allah dan Annabi, in ba nagartar rayuwa ba, wa zai samu wannan? Kuma menene, in ka ci tarihin rayuwarsa za ka ga shi zumunta aka riƙe sosai da biyayya, bai taɓa sauka daga kan abin da aka ɗora shi ba har ya koma ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ba mu albarkacinsu. Don haka ɗan uwa, idan kana da ƴan uwanka, to wallahi ka neme su ko da a waya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana: silul arhama walau bi salami. Ku dinga sadar da zumunta ko da da sallama ne. A da za a ce idan an haɗu da wasu ƴan uwa a wani gari, sai ce da Allah idan kun je ku ce ina gaida goggo wance, yaya wane duka. Su ma su je su gaya musu, ai mun haɗu da wani a guri kaza, ya ce a gaida wance da wani da wani duka. Amma yanzu Allah ya dunkule mana duniyar a zaune tana hannun mu kowa. Kana ɗaka a kwance sai ka ta kiran ƴan uwanka, wani kawai na kira maka gaisa ne, zai ji daɗi. To wallahi sai ka samu ladan zumunta, ka samu ladan zumunta. To ƴan uwa, ayi wannan aiki. Waɗanda suka daina, dan Annabi yana gaya mana, idan kana son arziki kai ɗore ba zai karye ba, to sadar da zumunta. Idan kana son, kana neman abu, ka nema, ka nema, ka rasa, tashi ka tafi sada zumunta, ka gani, ka dawo kan wannan abin, ka ga yadda Allah zai maka cikin kankanin lokaci zai baka shi. Idan kuma wani abu ne ka tasa a gaba, sai ka ga ya rikice maka, ka rasa inda zaka bullo masa, tafi sada zumunta. Yanzu nan Allah subhanahu kima da darajar zumunta fa, akwai mala'ikun da tun da Allah ya su ba taɓa sauka a wannan duniyar tamu ba. Amma da wani bawan Allah ya taso zai tafi sada zumuntar wani ɗan uwansa da yake son hidon Allah, mala'ikun suka nemi alfarma a gurin Allah subhanahu wataala ya ba su dama su je su yi magana da wannan mai sada zumuntar. Kawai sai ganin ma Larabayi da fararen kaya a gaban, suka ce, "Bawan Allah, barka da wannan lokaci." Suka gaisa. "Bawan Allah, ina zaka je ne?" Sai ce, "Zan je cikin wannan alƙaryar ne." "Me za ka yi?" Sai ce, "Wani ɗan uwana zan ziyarta." Sai suka ce da shi, "To dama kana da akuya ne ko kuma kana da wani abu a gurinsa da zaka je ka karɓa?" Ce, "Wallahi ba komai ba ne, kawai zan je in ziyarce shi dan Allah, kuma saboda ina son shi dan Allah." Sai suka ce da shi, "To mu ba mutane ba ne irin ka, mala'iku ne. Kun ji, kaji, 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 Allah ne ya ce mu zo mu gaya maka, kamar yadda kake son shi don Allah, to shi ma Allah yana son ka." Kaga shikenan, an riga da an samu. Me ya samar da wannan zumunta? To da haka duk mutumin da yake yanke zumunta, ran gobe kiyama Allah baya masa kallon jin kai. Dan an ce hatta kafirai a wannan lokacin Allah yana yi musu kamar zai ji kansu a yafe, amma banda irin wannan mutanen, Allah ya kare. Wa jarus su'i, da mugun makwabci. Mugun makwabci shi ma Allah subhanahu wataala baya masa kallon jin kai ran gobe kiyama. Ta ko ta ina ka cutar da makwabcinka, da baki ne ka cuce shi, da wane ne ka cutar da shi, ta komai. Shi kuma Allah subhanahu wataala da yake almusawwiru ne, mai iya tsara dukkan lamura, sai baka damar kai ta yi, sai ka gana ta nasara. Amma ka yi ka gama, inna rabbaka labil mirsad, yana nan a madakata. Sai ka mutum yana zuwa lokacin ƙarshen duniyar da rayuwar ta ƙare, to a nan ne kuma zai gane cewa ya tafka kansa ɗanyen aiki. Da haka makwabci lalle a kula. Maƙwabtaka guda uku ce. Akwai makwabcin da kake da haƙƙi guda uku a kansa, ko yake da guda uku a kanka. Akwai mai guda biyu a kanka, akwai mai guda ɗaya a kanka. Makwabcin da yake da haƙƙi guda biyu a kanka shine ɗan uwanka ko musulmi. Ɗan uwanka musulmi zaka bashi haƙƙi na ƴan uwantaka na sama, sannan kuma zaka bashi haƙƙi na Islama. Sannan wanda yake da haƙƙi ƙwaya uku a kanka shine wanda yake da haƙƙi guda uku, shine na farko zaka bashi haƙƙi maƙwabtaka, dan uwanka, uwa ɗaya uba ɗaya ko dangi kaza. Sannan kuma zaka bashi haƙƙin Islama, sannan kuma zaka bashi haƙƙin maƙwabtaka. Shi kuma wannan shi musulmi ne dama, ba wai dan uwa ne musulmi, ba wai dangantaka kake da shi ba, shi wannan kenan. Shi kuma wannan mai wanda yake mai haƙƙi ƙwaya biyu, afwan, shine wanda yake musulmi ne shi, amma bai da alaƙa, baka da alaƙa da shi, zaka bashi haƙƙin Islama, zaka bashi haƙƙin maƙwabtaka. Shi kuma wanda baka da yake da haƙƙi ƙwaya ɗaya kai akan ka shine wanda yake kafiri. Kafiri fa, ƴan uwa, ka je na da haƙƙi akan ka, to shi kuma zaka bashi haƙƙi na maƙwabtaka. Kar ka kuskura ka yi aikin da zai cutar da gidansa ko cutar da shi. Ta bakin wani malami a nan Kano ya ce ko da ɓera na gidanka inda tasarrufin gudanarwar yana hannunka, Kar ka kuskura ka kore ɓeran gidanka shiga gidansa. In ya shiga gidansa, to ka cutar da maƙwabtaka, kuma don haka sai Ubangiji ya hukunta ka. Da haka a kula da wannan abu. Allah ya taimake mu. Rawahu Dailami an Anas. Ithnani yakrahuhuma ibnu Adam. Abubuwa guda biyu ɗan Adam baya son su. Yakrahul maut, baya son mutuwa. Wal mautu khairul lahu min al fitnati. Ita kuma mutuwa ta fi alkhairi a gare shi fiye da fitinar rayuwa. Fitinar rayuwa shine ka yi rayuwa a duniya ba cikin yi wa Allah biyayya ba, an haɗu da fitinar rayuwa. Wa yakrahu qillatul mal, ɗan Adam baya son ƙarancin dukiya. Wa qillatul mali aqallu lil hisabi. Shi kuma ƙarancin dukiya tana karanta wa mutum hisabi ran gobe kiyama. Dan Annabi ya ce mana idan mutum ya zai da dukiya ran gobe kiyama, duk wani aiki da kai tafi, duk wani aiki da kai a nan duniya, hisabi biyu za a yi maka a kansa. Hisabi tambaya ɗaya ka za a yi maka shi kenan ka wuce, amma dukiya sai an maka hisabi uku a kanta. Naira ɗaya sai ka ba wa Allah amsa sau uku, sai ka gaya masa ta ina ka nemo wannan abu, ta hanyar halali ne ko ta hanyar haramun ne, sai kai wa Allah bayani. Sannan kuma sai ka gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala ta ya kace da shi, wa ka ba, me kai, shin ka bihi da munnu da ala, da sai kai wa Allah subhanahu wa ta'ala bayani. Sannan na ƙarshe kuma sai ka yi wa Allah sharhin dalilin da yasa ka je ka samu wannan dukiyar taka. Naka dukiya ita tana da wannan, sai an maka hisabi guda biyu akan ta, fi maktasaba wa fi ma anfaqa. Sai an tambaye ka cikin abin ta yanda ka nemo da yanda ka ciyar, duk sai kai wa Allah bayani. To da haka ita dukiya idan mutum ya nemo ta, to dama ya shirya zai ba wa Allah amsa ta yanda ya nemo wannan dukiyar da kuma yanda zai ciyar da ita, duk sai ya gaya wa Allah. Rawahu Ahmad an Mahmud bin Lubayd. Ithnani yu'ajjiluhum Allah fi dunya. Abubuwa guda biyu Allah yana gaggauta ɗaukan matakinsu tun a nan duniya, yana yin taɓin gishiri kenan. Na farko, albaghi, zalunci. Zalunci, in dai mutum ya zalunci, to tun a nan duniya Allah subhanahu wataala ke fara nuna masa bai isa ba. Eh, tun a nan duniya. Yanzu ka dubi Fir'auna, yau ina yake? In banda Alqur'ani ya riƙe mana tarihinsa ba, wallahi da ta an manta da shi. Kuma yana ce yana karɓar sakamako. Ina irin su Haman, ina su Lamaruzu, ina suka duka. Idan ka dawo nan ƙasar tamu, ga sunan waɗanda aka dinka yin su iri iri, ukuba iri iri, babu wanda ba su kan mutane a cikin tasko ba. Yau ina suke? Babu wani azzalimi da ya zo ya yi rayuwar zalunci ta cutar bayi wanda rayuwarsa ta masa kyau, babu. Don haka zalunci tun a nan duniya Allah yake fara ɗaukar mataki. Na haka ‘yan uwa, mu yi ƙoƙari mu kiyaye hanyoyin zalunci, suna da yawan gaske. Akwai azzalimin da zai zama to shugaba ne. Shi zalunci da shugaba shine mafi haɗari a cikin al'umma. Zaluncin shugaba shi idan ya koda da naira 1 ne a cikin dukiyar gwamnati, in ya cire naira 1, to Allah ne kaɗai ya san adadin al'umma da za ta shiga cikin wahala da wannan naira ɗayar. Haka kuma in kai ƙasa, haka abin zai dinga bi har zuwa kan matakin mai gida. Idan ya zalunci a gidansa, to ya san cewa ba wai iya wacce ya zalunta ba, a ƴaƴansa ma duk sai sun shiga wahala. Na haka dole mutum ya ƙoƙarin kiyaye haƙƙoƙa da yake kansa. Yasa mai littafin Risala yake gaya mana, Allah ya taimake mu a bisa kiyaye wa da'ihi abubuwan da Allah ya sanya mana a jikinmu, sannan kuma ya taimake mu a bisa kiyaye abin da Allah ya sanya mana shine na shari'a. Da haka dole ka san menene haƙƙin wanda kake ƙarƙashinsa kake masa aiki. Yanzu misali, na sha ba da wannan misalin, kai da kake sai da, kana da provision haka, kayayyakin awo da makamantansu, sai ka ɗauko yaro sai ka saka shi yake yin wannan harkar. Sai ga wani abokinsa ya zo, awa da kaza kaza, shi kuma jin daɗin aboki ya zo, sai ya shiga ɗakin sai ya ɗauko masa alewa sai ya danƙa masa, ko biskit sai ya bashi. To ga kuɗin, ya ce a bashi kawai na ban maka. Kai da ka ɗauka ka bayar, idan har baka biya mai gidan nan naka a cikin dukiyarka ba, to zalunci kai, wallahi sai ka biya. Kuma nan gobe kiyama sai ka fito da wannan haƙƙin, saboda ba naka ba ne. To dole mutum ya kula wa wannan. Ko kuma kana da yaro yana ƙarƙashin ka yana nema, Amma duk hanyar da zai samu ya ɗaga, kana daƙile shi, to wannan zalunci. Mutum ko zai gane bashi da wayo ran da Allah da yake. Na biyu, sai Annabi sai ke ce mana wa uquqal walidaini, da cutar da iyaye. Shi ma tun a nan duniya Allah subhanahu wataala yake gaggauta ɗaukan mataki. Shi fa cutar da iyaye ko ba wai sai lalle baligi ba ma, hatta jaririn yaro idan yayi, sai Allah ya fara ɗaukan mataki a kansa. Kaga dai bai da zunubi ko? Yanzu ka sami yaron, za ga yana ƙwarzabar uwarsa ko uban shi, yana ƙarami, dinka fama damunsa da koke-koke, wallahi tallahi shi ma sai an rama. Duk da cewa bai da laifi a wancan lokacin, amma sai an haɗa shi da ɗan da zai hana shi bacci saboda girman al'amarin. Allah kenan. Allah untu wa Allah ka saka da iyayenmu da alkhairi. Wanda suka rasa, Allah ka musu rahama. Marasa lafiya daga ciki, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Wallahi iyaye kan ababen girmamawa ne ta kowace fuska. Allah subhanahu wata'ala ka shiga lamarinsu, ka faranta musu. Wanda suke kwance, Allah ka sa kabarin sai zama to dausayin gidan aljanna ne. Allah subhanahu wata'ala, dan alfarma Annabi Muhammadu, kai musu haka Allah. Rawahu Tabarani an ibn Abi Bakar. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa da mu: ijtanibul kibara, ku nisanci girman kai, fa innal abda la yazalu yatakabbaru, domin bawa ba zai gushe ba yana yin ta girman kai, hatta ya ƙula Allah ta'ala li mala'ikatihi, har sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa mala'ikunsa: uktubu abdi hada, ku rubuta sunan wannan bawan nawa, fil jabbarin, cikin kangararru. To daga sanda aka rubuta sunansa a cikin wannan diwanin, to shikenan, ba zai taɓa daina girman kai ba, ba zai taɓa daina abu. Kuma ko me za a gaya masa, ji zai kamar an sha ba, ji zai ma kamar kama daina shi. Shi kuma girman kai yana da hanyoyi mabambanta, kamar yadda Shehu radiyallahu ta'ala yake gaya mana cikin Ruhul Adab. Girman kai ko ya kasance ta halittar da Allah ya maka, ka dinga ganin kanka ga Allah ya maka sura, ka cika ko kin cika, kin yi kaza, ga kaza, komai Allah ya miki irin yadda kike so, sai girman kai ya zo. Wannan mutumin da ya haka ya shiga uku. Ko kuma ya kasance wannan girman ka da dukiya ne. Allah ya hore mutum, baban shi mai kuɗi ne ko shi shine mai kuɗi, sai dinka jin isa. Ni ina mamaki ga mai kuɗi da yake nuna girman kai. Ko sifan Allah ce, sifar Allah ce. Allah ne ya tajallin sunansa a jikin wannan bawan, sai ya zama to shine algani, ko Allah shine algani. To zai tajallin sunansa a jikin bawa, sai ya zama to yana da kuɗi. To sai ka dinga tinkaho da abin da ba naka ba. Babu wanda ya zo duniyar nan da miliyoyi a jikinsa. Yanda kowa ya zo haka kowa kai ma ka baka da wani abu naka. Ka dinga jin cewa kai ba kowan kowa bane. An gane? Sannan kuma shi talaka dama sifansa ce faqiru ba, shi gina sifan Allah ce, faqru sifan bawa ce. Ko ya ayyuhan nasu antumul fuqara wallahu huwal ganiyul hamid. Ko Allah ya ce mana, ya ku mutane, ku ne nan fuqara'u, mabukata. Shi Allah sifar shi, shi mawadaci ne kuma abin yabo ta kowace fuska. Kuma wannan maganar da Allah yake gaya mana cikin wannan surar, kaga sifa ce tufidu dawam wal istimrar, saboda gabaki da jimlar nida ne wa munada, harfu nida wa munada, sannan kuma jimla ismiya. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Can gurin ya ayyuhan nasu antumul fuqara, nan ya harfu nida, nasu munada kaza, wancan kuma fuqara zuwa kaza. To shi kuma daga nan wallahu, shi kuma wata jumla ce. To za ga can jimla ce kira da wanda aka kira da kaza. Sannan shi kuma nan gaba sai aka gina mana sifar Allah subhanahu wataala, shi dawwamammiyar sifa ce tasa. Haka kuma duk wata halitta dawwamammiyar sifarta talauci, buƙata. To kai an baka wadatar, wannan wadatar ba taka bace, ta Allah ce. Ina kai ina girman kai, ina kai ina jin isa, wanda duk dukiyarka baka saka ci rago 100 ba a rana ɗaya.
Ko 10 ma ka isa. In gidajen ka san kai tudu yawan limin ke ne, duk bala'in ka iya gida ɗaya za ka kwana, kuma iya tsufin jikinka da gurin za ka je ka raba ka kwanta. Haka da wani abu ba za ka iya cinye su ba, ba ka iya shigar su lokaci guda. Mota ko in kana da su cikin duniya, wallahi ƙwaya iya kujerar da taka ma wataƙila ba lallai ka cika ta ba. To wannan talauci ne. To ka dinga jiwa kanka kai ba kowa ba ne. Kuma wallahi al'azim, mu al'ummar musulmi, kana mutuwa yanda ake turbuɗe talaka cikin rami haka za a turbuɗa ka kai. Da haka ƴan uwa, ina kai ina wani girman kai? To babu. Yasa annabi yake ce mana duk mutumin da ya kasance a zuciyarsa akwai daidai da ƙwayar gadagi, shine zarra na girman kai a zuciyarsa, ba zai shiga aljanna ba. Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa da mu, ij'alu min salatikum fi buyutikum, ku sanya sashin sallolin da kuke na nafilfili a cikin gidajenku. Wala tattakhiduha quburan, kada ku riki gidajenku a matsayin gurin kwana kawai ku tashi ku tafi. A'a, ku waru wani guri wanda za ku dinka tashi da daddare kuna yin qiyamul layli, ko da ku raka'a uku ce. Sahabbai ridwanullahi ta'ala alaihim sun kasance idan suka gina gida ko suna da gidansu, sukan waru wani guri a cikin gidan su samar da abin da za su dinka zauna su yi sallah kansu, sai su gayyato sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo ya sallah raka'a biyu akai. Idan yayi wannan sallar, to shikenan, wannan gurin kullun sallar su za su dinka yi a ciki. Zaka kada ka mutum ya mai da gidansa sai ka ce makwanci. Ka dinga zuwa kana tashi da daddare, ko da raka'a uku ce, shafa'i da wutarin nan ka dinga yi a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake ba mu umarni kenan. Rawahu Ibnu Adi an Abi Umamah. Rawahu Bukhari kai, akwai wancan shine na Ali. Lokaci ya cika? To alhamdulillah. Sani ko da akwai mai tambaya. Alhamdulillah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الحمد لله.